نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a ci gaba da karatun littafin Fathu Rabbil Mashariqain fi takariji ahadisi Majma'il Bahrain, wanda idan ba manta ba, wannan shine zaman mu na shida, majalisun mu na shida. Idan ba manta ba, zama na biyar ya gabata, yanzu wannan shine zaman mu na shida, shine majalisun mu na shida. Kuma muna kan hadisi na biyu. Hadisi na biyu mun yi kusan sati 2 a kansa, da kuma bayanin da malamai suka yi game da matsayin sallah, da kuma saɓani da malamai suka yi akan mutumin da yana ji yana gani aka kirawo sallah ya ƙi yin sallah. Ba wai batun ma ya je ya yi a jam'i ba, ita sallar kanta ya ƙi, ko a jam'i ko a shi shi kaɗai, gaba ɗaya ya ƙi. To don haka me ke hukuncin wannan? Wannan mun karanta yadda malamai suka yi bayani. Wasu suka ce wanda ya bar sallah ya kafirta, wanda mun kawo wannan dalili. Wasu kuma suka ce a'a, bai kafirta ba, amma za a yi mai hukunci da sauransu. Sannan kuma mun kawo dalilin da ya sa Malikiya take ganin idan mutum ya yi kwana 3 bai sallah ba, yana sane, hankalinsa lafiya ƙalau, musulmi baligi aƙili, kuma amma ya yi kwana 3 baya sallah, kuma aka yi mai magana ya ce ai ba dole ba ne sallah. To wannan me ke hukuncinsa? Sannan kuma da wanda ya bar sallah takasulan, saboda yanayin kasala. To wannan mun karanta, mun kuma tattauna akan wannan. Da haka a yau za mu tashi hadisi na uku insha Allah. يقول المؤلف رحمه الله: الحديث الثالث، قال صلى الله عليه وآله وسلم: تداركوا الغموم والهموم بالصدقات، يكشف الله تعالى ضركم وينصركم على عدوكم. رواه الديلمي. قلت: حديث موضوع مرفوعا وموقوفا، أخرجه الديلمي في مسنده، في مسند الفردوس، عن أبي هريرة رضي الله عنه. وهذا الحديث لا يصح عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم، كما بينه العلامة محمد ناصر الدين الألباني في سلسلة أحاديث ضعيفة، سلسلة الأحاديث الضعيفة برقم. ورمز الإمام السيوطي رحمه الله في جامع الصغير برقم بضعفه، والله المستعان. الحديث الثالث، حديثنا uku. قال صلى الله عليه وآله وسلم cewa an ce wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: tadarakul Gumuma wal humuma bis sadaqat, ku riski bakin cikinku da damuwarku, ku yi maganin bakin cikinku da damuwarku bis sadaqat, da yawaita sadaka. Da abin da ya dame ka na damuwa, na bacin rai, na bakin ciki, to kai maganin wannan da yawan sadaka. Yakshifu Allah ta'ala durrakum, Allah zai yaye muku damuwoyinku na cututtuka da rashin lafiya. Wa yansurkum ala aduwwikum, kuma Allah zai taimake ku akan maƙiyanku. Rawahu Dailami, Dailami ne ya rawaito. Qultu, sai nace, hadisul mawdu, wannan hadisin bai tabbata ba, hadisi ne na ƙarya. Marfu'an wa mawqufan, hadisin bai tabbata ba, sawa'un an danganta shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko an danganta shi zuwa ga wani sahabi shi kadai, to ko ina bai inganta ba. Akrajahu ad-Dailami, ad-Dailami ya fitar da shi fi Musnad al-Firdaus, a cikin Firdaus al-Akhbar. An Abi Hurairah radiyallahu an, daga Abi Hurairah Allah ya kara masa yadda. Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, zuwa ga ma'aiki tsira da wancan Allah su kara tabbata gare shi. Wa hadha al-hadith, shi wannan hadisin, la yasihu, bai inganta ba. Kama bayyanahu Sheikh Muhammad Nasir Din al-Albani rahimahullah, kama yadda Muhammad Nasir Din al-Albani Allah ya mishi rahama ya bayyana fi silsilati ahadith ad-da'ifa, a cikin littafinsa Silsilatul Ahadith ad-Da'ifa, bi raqam hadisi na 3395. Wa ramada al-Imam as-Suyuti rahimahullah fi Jami' as-Saghir bi da'fihi. Haka al-Imam as-Suyuti yayi ramzin wannan hadisin da cewa hadisin yana da rauni a cikin Al-Jami' as-Saghir fi Ahadith Bashir an-Nadhir bi raqam hadisi na 3274. Wallahu al-musta'an, Allah shine mai taimako. A wannan hadisi cewa Dailami ya rawaito shi, Dailami shine Shirawai, sunansa kenan Shirawai ibn Shahdar bin Shirawai ad-Dailami al-Hamadani Abu Shuja shine sunansa, Shirawai bin Shahrdar bin Shirawai ad-Dailami al-Hamadani Abu Shuja. To shi ya rawaito wannan hadisin a littafinsa Musnadul Firdaus. Ko da dai ba shi kadai ya rawaito wannan hadisin ba. Dan haka hadisin bai tabbata ba, ma'ana bai inganta ba. Abin nufi ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba ne ya faɗa. Shi yasa za ku ga a farkon magana ta na ce wai an ce, wanda kullun za mu ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kai tsaye, saboda magana ta inganta ya faɗa. Amma wannan da hadisin da'ifi ne, to da sauƙi sai mu ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, sai mu ce da'ifi. To amma an ce mawdu, hadisin ƙarya kenan, wani ne ya kirkire. Amma ko da dai hadisin mawdu hadisin ƙarya ne, amma kuma ma'anarsa mai kyau ce. Ma'ana hadisin mai kyau ce, ma'ana abin da hadisin ya kunsa haka yake, cewa tadarakul gumuma wal humuma bis sadaqat, ku riski damuwarku da bakin cikinku, ku yi maganin damuwa, duk damuwa da take damunka a duniya, duk wani bakin ciki da wata matsala da take damunka a rayuwa, kai maganinta. Wal humum, da ham, bakin ciki, bakin ciki, damuwa, bacin rai, duk abin da ke damunka na damuwa da bacin rai da sauransu, to ku yi maganin wannan bakin cikin da bacin rai bis sadaqat, da yawaita sadaka. Yawan sadaka yana maganin dukkanin wata damuwa, damuwar da ta shafi bakin ciki naka, Zuciyarka a cikin ƙunci, tana cikin damuwa da baƙin ciki, to idan dai zaka yawaita sadaka, Allah zai yaye ma wannan baƙin cikin. Haka wanda zunubi ya damai, zunubi ya ma katutu, to shi ma yawaita sadaka yana sa Allah subhanahu wataala ya yaye maka dukkanin damuwarka kuma ya biya ma buƙatarka. Saboda haka in mutum yana da yawan laifuffuka, bayan istighfari, bayan nafulfuli, bayan karatun Alƙur'ani, bayan salatu Annabi sallallahu alaihi wasallam, to kuma ya yawaita sadaka. Duk abin da za ka yi kana yawaita sadaka, to da ikon Allah za ka ga ci gaba a rayuwarka. Za ka ga ci gaba a rayuwarka, ba ƙaramin ci gaba ba. To shine aka ce yakshifu Allahu ta'ala durrakum. Allah madaukakin sarki zai yaye maku dukkanin damuwa ta fuskar rashin lafiya da sauransu. Wa yansurukum ala aduwwikum, kuma zai taimake ku akan maƙiyanku. Wato maƙiyanku, idan kuna yawaita sadaka, to zai taimake ku akan wannan. To don haka yawaita sadaka yana taimakawa 100% wajen samun nasara a rayuwa, wajen gafarta maka zunubanka, kankare maka zunubanka, wajen kuma biya maka buƙatunka. Yana taimakawa mutum Allah ya biya mashi buƙatarsa, kuma Allah ya yaye mai dukkanin damuwarsa, sannan kuma Allah ya yafe mashi zunubansa. To ko da bai inganta ba, amma ayoyi da yawa a cikin Alƙur'ani suna tabbatar da haka, kamar yadda hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda sun inganta suna tabbatar da haka. Yawaita sadaka yana kau da fushin Allah subhanahu wataala. Da haka ka yi ƙoƙari ka yawaita sadaka, musamman a waɗannan kwanuka masu albarka guda 10. Muna ganin wasa yanzu yau kwana 4, in Allah ya kai mu rana ita yau, ba fa maganin waɗannan kwanakin ake ba, sun tafi har abadan abidi ne, sai Allah ya kai mu baɗi, sai in kana da rai. Na ɗaya, idan kana da ran kuma sai in kana da lafiya. Na biyu, idan kana da lafiya kuma sai idan Allah ya nuface ka ya baka dama. Yo ba gashi ba yanzu muna ciki da dama da lafiyar mu, amma mun ƙi aikata wasu ayyuka na alkhairi wanda hakan zai taimaka wajen samun biyan buƙata, wajen yin ayyuka alkhairi mun ƙi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hal tunsaruna wa turzaquna illa bi du'afaikum. Ba a tausaya muku a jikanku ba dan tausayawa raunanan cikinku ba. Wato yadda kuke tausayin raunanan cikinku, to wannan ke sawa Allah ya taimaka muku. To tausayin raunana ɗin nan, wannan 10 da ta zo, sai ka je ka samu naira adadin kuɗin da Allah ya hore maka. Yau sai ka je asibiti inda ɗakin maza, sai ka bi gado-gado, nan ₦1,000 Allah ya hore ka aje musu, ka ce gashi nan a sayo mara lafiya magani ko a sai mishi ruwa. Wannan gado ka aje 500, mara lafiya a sai mai magani ko a sai mishi ruwa. Wannan gado idan ka ɗau ₦10,000 za ta yi maka aiki mai faɗi. Shikenan. Idan Allah ya kai mu gobe kuma ga rehabilitation center, sai nan ma ka so masu sabulu na wanka ko na wanki da kilin ka kawo, ka ce waɗannan iyaye namu marasa lafiya a yi masu amfani da shi. Amma kamar yadda na sha faɗa, za ka samu da dama wani na nan garin amma bai taɓa shiga wannan gidan ya ga mai ke ciki ba. Ko wanda ya taso yana nan garin, ya girma a nan garin, amma bai taɓa tambayar ko ya kula da ya waɗannan bayin Allah suke ciki, ya yanayinsu ba, bai taɓa ba. To wannan yana da matsala ƙwarai da gaske. Saboda haka abin da ake buƙata mutum ya riƙa taimakawa. Kaga na biyu. Na uku kuma sai ka ce to shikenan, yau kuma Bari in zauna in ta istighfari tun daga hudowar rana, ko daga ƙarfe 7, ko daga ƙarfe 8, ko daga ƙarfe 9, ko ƙarfe 10 na rana, na safe kenan, kai ta yi har zuwa lokacin da rana ta faɗi. Ka gani? Kawai yau istighfari ne, ba abin da zan sai istighfari. In ka ga na tsaya, buƙata ce ta banɗaki, in ba haka ba sai in sallah zai. Ana sallamewa zan ɗora da yi. Haka kuma washe gari sai ka ce to yau kuma Alƙur'ani zan ta karantawa. Yau ba abin da zan sai karatun Alƙur'ani, shi zan ta karantawa. Kai ta karanta shi. Washe gari kuma ka ce yau salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam zan yi. Ba abin da zan in ba salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Washe gari ka ce yau la ilaha illallah, la ilaha illallah ita zan ta yi. Washe gari ka ce to ai ga abin da aka fi so, musamman ranar Arfa. Sai ka ce to gashi wanda tagomashi da Allah ya mana subhanahu wataala. Insha Allah za a yi Arfa ranar Alhamis. Da ranar Litinin da ranar Alhamis kwanuka ne guda biyu waɗanda suke da kima da daraja, ana ɗaukar duka ayyukan bayi zuwa ga Allah subhanahu wataala. To ka dace ka yi ranar Alhamis, ranar da ake kai ayyukan bayi. Na biyu, ta dace da ranar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake azumi, yana azumtar ta. Na uku, ta dace da ranar Arfa. Na huɗu, kai ɗin kuma kana azumi. Na biyar, sai ka yawaita la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kai tai a wannan rana da ikon Allah ka dage, Allah ka yafe mini, Allah ka gafarta mini. Kai tai wa kanka addu'a, Allah ya yafe ma. Sannan iyayenka in suna raye, kai musu addu'a, Allah ya saka musu da alkhairi. Idan ba sa raye, kai musu addu'a, Allah ya ji kansu ya gafarta musu. Kai wa ƙannanka addu'a, maza ko mata, musamman mata, kai wa yayyanka addu'a, kai wa abokananka addu'a, kai wa malamanka addu'a, kai wa ƙasarka addu'a, kai wa shugabanni addu'a. Abubuwa da yawa suna kanmu duk ba ma yi. Wannan zai taimaka idan ka zo kai waɗannan da na lissafa addu'a, kafin a fara amsa musu ko a biya musu bukatu, kai sai an biya ma. Kuma idan kai addu'a kana ganin kamar ba a karɓa ba, ƙila akwai zunubanka masu yawa, kai ka ƙi istighfari, kai ka ƙi tuba, kai ka ƙi sadaka, ka ƙi nafilfili, ka ƙi karatun Alƙur'ani, ka ƙi zama mutumin kirki. To amma ga wa'incan abubuwan ka yi, to sai a ɗauke su. Allah baya tozarta ladan mumini. Ba yadda za a yi musulmi mumini ya yi alƙawari a Allah subhanahu wataala, a samu ga wani musulmi mumini ya yi ayyukan alkhairi kuma Allah ya ba shi lada, ba zai yi ba. Haka in Allah ya alƙawarin zai ba da abu, to zai bayar, ba zai hana ba. To babu yadda za a yi Allah subhanahu wataala ya hana. To shi yasa idan ka zo kai sai kaga kamar bukatunka ba su biya ba. To ashe an share ma zunubi. Wannan teburi ne. Idan yayi ƙura, sai na zo na ɗora hannuwana ko na ɗora sangalalayen hannuwana a kai, zan ga yayi ƙura. In na taɓa in ga ƙura, sai a zo a ce mai a goge, a goge ƙurar da ragowa, a ƙara gogewa da ragowa, sai aka ɗauko tsumma aka sa ruwa, an goge, amma zai yi wani yanayi. To sai a ce a ɗan dangwalo Omo mana, a goge gurin, in aka wanke, a goge, a goge, sannan a sa mai, za ga gurin yana ƙyalli. To kai ashe da ka zo sai kai gogewar farko, gogewar farko ba za ta sa ya fita gaba ɗaya ba, zai zanto akwai raguwa. To amma da za ka ci gaba da goge, dan haka in kai addu'a, da za ka ci gaba da yin addu'ar, da ikon Allah ana sa ran Allah zai karɓan maka, kuma zai biya maka buƙatu insha Allah. Dan haka yawaita sadaka. Sannan ranar Idi, na farko dai Idin nan insha Allah ana sa rai za a yi shi ranar Juma'a. To ranar Idi Ka yi ƙoƙari da sassafe ka yi wankanka already. Masallacin da za ka yi sallah ƙarfe kaza suke sallah ƙarfe kaza ne, ba ruwanka, kai sauri ka je ka zauna tun akan hanya kana ta la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. A'a, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar da sauransu. Kai ta yawaita yin wannan, kana yi, kana yi, kana yi, kana yi, kana yi, kana yi, kana yi. To a haka ana nan sai liman ya zo. In aka je masallacin idi ba a nafila, in liman ya zo sai ka jira, sai me? Sai a yi sallah. Ana idarwa ka jira ka saurari huɗubar liman da bayanan da yi, ka dawo gida, ka canza hanya. To a masallacin nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya je yana gama huɗuba ɓangaren maza sai ya tsallaka ya tafi ɓangaren mata. Yana zuwa ya ce ku yawaita sadaka domin na ga ku ne mafi yawan ‘yan wuta. Wata cikin su ce ya ma'aikin Allah, me yasa? Ya ce saboda kuna kafircewa ni'ima, kuna kafircewa alkhairi. Ba wai Allah kuke kafircewa ba, kuna kafircewa abokin zama shine miji. Da ɗayanku zai kyau, mijinku zai kyautata wa ɗayanku, ya ke mata kaza, ya mata kaza, rana ɗaya in ya ɓata mata rai, ƙila ma ita ta janyo ɓacin ran, amma za ta buɗe baki ta ce me ka taɓa yi min? Saboda haka ku yawaita sadaka. Sai mata su ciro zobe sai sa a rigar Bilal. Sai na Bilal yana tafiya jikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai su ciro awarwaraye su saka zobe, ɗan kunne, abin wuya, su saka su sadaka da su. To kai kuma dama in kana sahu za ga mabarata suna ta bara. To dama ka ɗan da ɗan canjikanka, ka ba wannan, ka ba wannan, ka ba wannan. Ina ka sako masallaci ka to kan hanya, ka ba wannan, ka ɗauka ka ba wannan, wannan ma ka bashi, wannan ma ka bashi. Duka zai zanto ka yi sadakan nan, ka ba wannan, ka ba wannan, ka ba wannan, ka ba wannan, ka ba wannan. To wannan zai matuƙar taimaka, zai taimaka sosai. Ka yawan sadaka, kaga ga abubuwan da kai a rago kwanaki 8 na watan, na kwanakin watan. Sannan ranar 9 ga wata ga abubuwan da na faɗa kai. Sannan kuma ranar Arfa, a ranar Idi kai wannan, ka dawo gida ka yi tuwon sallah, sai a zo a bawa baƙi mutane, wannan ya zo a bashi, wannan ya zo a bashi, shine arzikin. In kuma gidanka ba a yawan zuwa, sai ka gayyaci wani ko ka ba wa wani, ka ba almajirai. In Allah ya hore ma, sai ka zo ka yanka dabba ka kai layya. Kaga dai duk cikin ne, wato da mutane sun san kima waɗannan kwanakin, wannan bayanin da dai filla filla daki daki, da daga yau kuma in baka yi amfani da kwana 4 ba, za ka ce to daga gobe zan fara aiki na tiryan tiryan har kwanakin nan su kare. In ka yi layya ka raba uku, rabi kai sadaka, rabi ka kyauta, rabi ka ci, ko ma dai yadda dai kai, amma dai ya zanto an bayar. To kai amfani da waɗannan lokacin. To sannan kuma yamma na ɗagawa ko dare sai kai ziyara, ka gaishe da malam wane, ka gaida su wane, ka gaida su wance, a kai wa mutane ziyara, a gaggaisa gidan su ya danko, ya kumbo, ya gwalgwal, duka a je a gaida, a sada zumunci. To ya kake tsammani zanubin nan naka, Allah mun tuba komai girman sa, ai insha Allah Allah ya gafarta masa. To kaga daga nan ka dama baka daɗe da fito Ramadan ba, amma matsalar da aka fito daga Ramadan mun ƙara aikata wasu zunuban da wasu ayyukan. To saboda haka sai ka taho waɗannan kwanaki kai ta aiki, kai ta aiki, kai ta aiki, ayyukan alkhairi gaba ɗaya kai ta yi. To shikenan sun wuce. Kaga kwanakin ɗaya, biyu, uku, ko in ce kwana 2 bayan nan ko kwana 3 nan kuma akwai zikirai, azkar da zaka riƙa yi, zikirai da kake yi baya wa'innan da kake na yau da kullum a sallah ba, waɗannan wasu ne daban. A gurbin kowace sallah da kayi sallah ka sallame zaka ci gaba da yi. In kayi sallah ka sallame Za ka ci gaba da yi. Ka yi sallah ka sallame, za ka ci gaba da yi har kwana 3. To kaga ka samu kwanuka 13. Yanzu watan sauran kwana 17 ya mutu. Kaga ai alhamdulillah ka ci riba. Dan abin da kai dan tirenantu sai ka dan ci gaba da yi. To da watan ya mutu kuma watan farko da zai kama watan musulunci. Watan musulunci shine al-Muharram. To shi ma al-Muharram da ka dan shige shi kai sati ɗaya, ranar 9 da 10 akwai azumi na Tasu'a da Ashura. Ka gani? To da haka ayyukan alkhairi kan mu raina su. Sannan inda za ku gane tasirin sadaka, ai ko yanzu a cikin bayanin nama da na yi na layya, na ce in an tashi za a raba shi gida uku. Kaso na farko ai sadaka, ka gani? Kuma ga bayanin sadaka da ne a can. To yawan wannan sadakar yana ɗauke wa mutane damuwa da yawa. Babu abin da yake saurin kawar da fushin Allah subhanahu wataala irin sadaka. Sadaka tana matuƙar taimakawa wajen mutum ya samu biyan buƙata. Sannan yawan sadaka yana ƙara wa bawa kusanci da Allah. Bawa zai samu kusancinsa, zai ji shi yana kusa da Allah subhanahu wataala. Saboda me? Saboda neman yardarsa da yi. Domin wannan sadakar da ka bayar, wani mutum ne yake cikin damuwa ko buƙata ka bashi. Dukiyan nan da Allah ya baka, ba ya baka ba ne saboda ka fi kowa dabara ko wayo ko ƙwazo wajen tarawa, shi yasa ka tara. In ba haka ba akwai wasu da dama ba su tara ba, amma kai Allah ya baka, kuma babu tsumi babu dabara, ba wayanka ba ne. Da haka sai ka yi haƙuri, ka yi ƙoƙari wajen bawa bayin Allah. Sannan ita zakka ko sadaka datti ce, kamar yadda na faɗa, ko da shi wannan hadisi bai inganta ban kun kula ma'anarsa haka take. An ce tadarakul gumuma wal humuma bis sadaqat yakshifu Allah ta'ala durrakum wa yansurkum ala adu. Kaga duk wani zunubin ka da damuwarka, to idan ka ba da sadaka kamar yadda aka ce ana sa ran Allah ya gafarta maka, ana sa ran Allah ya yi ma damuwarka, Allah ya biya ma bukatunka. To kuma wannan zunubin da aka kankare sanadiyar ba da sadaka ko zakka, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kuma ya fi ƙarfin wannan. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya cin sadaka, baya cin sadaka saboda datti ce. Ba yadda za ka cire datti kuma ka ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam iyalan gidansa masu daraja da albarka ba sa cin zakka, ba sa cin sadaka saboda datti ne. To yanzu idan mutum ya zo ya ce a bani sadaka ta annabi, me zai kamata a ce? Me ya kamata a ce kuma ya kamata a yi? Tunda wanda duk ya zo bara sadaka ta annabi, a ba mu ta annabi, sai ka ce a'a, kai dai a baka sadaka saboda Allah ya ce a bayar. Amma sadaka ta annabi, to annabi baya cin sadaka ma, balantana ta zama tashi. In an bashi gaba ɗaya dattin, ai datti ne, rashin daraja ne ma ka danganta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sadaka. Domin ci aka yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dattin mutane, mu ba ta halatta mu ci ba, dattin mutane ce, ma'ana kazanta. To kuma za a ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Dan haka sai dai a ce a ba mu sadaka fi sabilillahi, shikenan. Amma an ka ce sadaka ta annabi, to ai shi ma yake sallallahu alaihi ya fi ƙarfin ta, ya za kuma abin da ya fi ƙarfi a danganta mai? Ba za a ce sadaka ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ma'aiki ya nan, ya wuce nan, ya wuce nan, iyalan gidansa tsarkaka sun wuce nan gurin, darajar su da sai dai kyauta, kyauta ko karamci. Sannan kakkaraina sadaka, komi kankantar ta kakkaraina. Abinda Allah ya hore ma ka bayar, kakkaraina shi. Abinda Allah ya hore ma ka bayar, kakkaraina, kakkaraina.
Za ka ga albarka da alkhairi sosai a rayuwarka. Da kaka raina wannan abin da Allah ya baka. Idan ₦50 gare ka, ka bayar. Idan 100 ce ka bayar, in 200 ne ka bayar, in 1000 gare ka, ka bayar. Yanzu ba wai sai almajiri ya yi bara ba. Ga ₦1,000 a hannunka, ka makale ta, da kun yi sallama kun haɗa, assalamu alaikum, sai ka makala mai dan girman Allah. Duk cikin ku nan ai an taɓa muku irin wannan. Ba ka yi tsammani ba, kuna gaisa sai ka ji an saka masu. Malam Sani, an taɓa ma? Kai yanzu tun da kake a rayuwa ba ku taɓa gaisa da wani ya saka ma wata takarda ba? Bawan Allah. To amma auna min a ce ai ma wannan, ya zaka ji? Zaka ji daɗi, zaka ji ranka yayi daɗi, zaka ji farin ciki, ce Allah ya saka alheri. Shi kuma ya haka, a irin ka shiru ɗin nan. Ya zaka ji? Kun gama gaisa lafiya da lafiya, kawai sai dama ya ɗan makalo su ya ɗan kai yana kai hannu aljihu, zaka ji me? Daɗi. Sai ya ɗauko ya ce ga wannan. Yaya? Zaka ji daɗi. To kakka raina ka ci aini yanzu 1000 ce fa, ba shi. Wata rana aka tambayi Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa cewa wace kyauta ce aka taɓa mishi wadda ba zai manta ba. Sai ce kai, an mai kyaututtuka manya-manya a rayuwarsa, amma dai kyautar da ba zai manta ba, ya aishi kuɗaɗe da yawa an ba shi, amma kyautar da ba zai manta ba shine kyautar wani bawan Allah da ya zo gidansa a ƙasa, ba a kan abin hawa ba, da ƙafarsa ya yi sallama, malam ya fito. Da ya fito ya zaro 200 ya bashi, ya ce malam ina son ka, ina ƙaunar ka, kuma ni wallahi ba abin da zan baka, ba da abin da zan baka, amma iya wannan Allah ya hore mun gata. Malam Daura ya ansa yana je, ya ce in kuma ka raina to, ya ce a'a ba raina ba, ya ce na gode, na gode. To shine shi kansa Daura ya ce neman sa nake yanzu ni kuma mai kyautar da zan gan shi neman ina yake in mashi kyauta ta bajinta. To saboda ƙauna ce bai rana ba, 200 ya je bashi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an bashi kyauta ta kayan marmari, kamar ka ce yalo ko kwankwamba a kwando, ya ɗebo hannunsa mai albarka ya ciko da gwalagwalai ya bayar tukwici. Ba a rainawa. Haka ga wani bawan Allah da yake a ƙauye, duk lokacin da kayan gona suka zo na ƙauye na kayan marmari sai kai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai sa a haɗa mai kayan birni a bashi. Manzon Allah ya ce wani kai ne ɗan ƙauye, mu ne ƴan birnin ka, duk kayan mu na ƙauye kai za ka kawo mana, mu kuma na birni kana zuwa mun tun ne mai ɗan abin dariya haka. To haka. To dan haka yawaita kyauta, ai bayan ma yaye muku matsaloli, ai rowa ita ce take janyo matsala. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai yawan rowan masu dama ai ita ce ta bawa wasu dama suka ɗau makami, ma'ana suka je suna ɗiban duke da ba tasu. To malam an tara uba uban kuɗi, kai kana kai ko ba uba uba ba, kana da ₦50,000, amma ƙila ni ₦2,000 ta isa, amma ka hana ni, kuma ka san na buƙata, ko kuma na tambaya ka hana ni. Gaya mun ni in na tsallake wani zuciyarsa me za ta gaya min, ko ya zagi ko ya saboda wannan wato ba za ka gane zafin babu ba sai ran da kai ka tsinci kanka, sai ran da ko ka tsinci kanka baka da shi, ko kuma wata jarabawa ta masifa ta faɗo ma ba kuma yadda za ka ji kamar duniya wallahi. Sai ga kowai yana dariya yana lissafa kuɗi, wallahi ranka ɓaci. Kamar babanka ne ya mutu, wani ya zo wajen makoki yana kyalkyala dariya yana magana siyasa, ai ji za ka yi gara da ma zai bayan ma gaisuwa ba wallahi. To saboda haka ana cikin yunwa, ana wani ya shiga damuwa, yana buƙatar kuɗi, yana buƙatar lalura ce fa, in ba lalura ba ina ruwansa? To kawai sai ka zo kai kuma sai ka hana shi, sai ji ba daɗi. To shi yayi haƙuri, to wani fa to kuma ballantana wanda uba uba zaka ce biliyan kaza, miliyan 200 akai kai tun da kake ba kai ba miliyan 1 ma ba ku taɓa haɗuwa ba. Tsakani ga Allah a auna mana. To amma in kana yawan yanzu ko mutum unguwa ne yana da kuɗi da wadatarsa, in ne zai zo ya taimaka ya ba wannan, ya taimaka ya ba wannan, ya taimaka, zaka ji sannan zuwa barka zuwa, kuma komai za a yi mishi daidai. Amma baya bayarwa, ya dawo kowa zai zaro da shi, wallahi da tsautsai zai fara a gidan gobara ko na zai da shi, wa yake taimako?
In ma wani na taimaka ce, to ai na nesa yake taimaka, baya taimaka wasu. Dan haka faɗin da bayanan da suke cikin sadaka da fa'idar sadaka suna da yawan gaske. Duba da lokaci, amma dan Allah mu iyayen mu yi ƙoƙari wajen yadda za mu yi mu ga mun taimaki ‘yan uwanmu da abinci ne, da kuɗi ne, da duk abin da za mu. Saboda haka a ƙarƙashin wannan jagoranci na masallaci ma mun samu waɗanda suka musulunta, adadinsu yana da yawa, sun kusa 20. Wasu sun musulunta a waccan juma'ar, wasu kuma jiya ma. To akwai kuma wanda dama sun musulunta suna nan. To suna buƙata abubuwa da yawa, ko ce muna buƙata, dan yanzu kai tsaye mu muke buƙata na ziyara da za mu je mu kai musu. Muna da tafiya kala biyu. Akwai ta farko wadda sai bayan sallah za mu yi ta insha Allah, ga Amir nan da haɗin gwiwar su na MSS da mu gaba ɗaya za mu yi insha Allah. To amma wannan kuma da nake sanarwa, taimako ne muke buƙata ga dukkanin ku gaba ɗaya yanzu da muke karatu da ku duka. Ban ɗauke kowa ba, duk wanda Allah ya hore muna buƙatar taimako wanda insha Allah ko dai gobe ko jibi za mu shiga lungun can, lungun Sumaila. To abinda Allah ya hore muna buƙata, farko dai muna buƙatar yanayin transport da za mu je da sauransu. To daga baya kuma akwai abinda wasu bayan Allah za su yi musu, wanda daga baya shi ba zan zo nan bayyana insha Allah. Da haka dai muna buƙatar wannan kai kuɗi su ne aula, su muke buƙata. Mafi yawa waɗanda suka zo suka musulunta jiya, kuɗin da muka ba su ma ba za su iya mai da su inda suka fito ba. To kuma muna so za mu je a riƙa karantar da su, ana koya musu addini, ana koya musu ibada, a koya musu ibada a aikatance, tun daga tsarki, alwala, sallah. So a haka a nuna musu yanayin abubuwa. So daga baya kuma insha Allah akwai yiwuwar mu riƙa karatu ku gansu a nan masallaci, saboda akwai gurin da za a ba su su zauna a nan masallaci insha Allah, a riƙa koya musu addini har sai mun ga sallah da komai ya zama jikinsu, sannan kuma a sallame su. To don haka dai mu taimaka wa junanmu. Sannan kuma akwai waɗanda su ma dai suna buƙatar taimako a yi. Da haka dai mu yawaita sadaka ta kowane ɓangare. Allah ya yaye mana dukkanin damuwanmu. Kuma mafi yawa misali sadakan nan kai ta kai tawassuli. Allah, dalilin wannan sadaka da ne, Allah ka biya mu buƙatata, ko Allah ka yi maganin kaza, Allah ka yi maganin kaza, Allah kaza, Allah kaza. To za ga da dama Allah ya ɗauke maka dukkanin damuwa kai insha Allah. Dan haka duba da lokaci za mu takaita mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta wa iyayenmu, Allah ya gafarta wa malamanmu, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.